خلقهم ولو يشاء ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
الله أكبر.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، uwa musulmi, tun daga bakin babanmu kuma jagoranmu shugabanmu a Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka a Sheikh Imam Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah, da kuma sakataren wannan ƙungiya mai albarka babanmu a Sheikh Dr. Bashir Haruna Gombe hafizahullah. Sauran yan musulmi da baki ɗaya, manyan-manyan malamanmu, tare da agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam Injiniya Mustapha Imam Kabiru hafizahullah, da kuma wani da suka masu wannan taron gaba ɗaya, tare da da'awa na ƙasa, babanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Bayan da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara mana dama ya kawo a wannan rana mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Kaduna, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Ya ne muna roƙonka Allah ya gafarta wa babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Argungu. Allah ya kai kabari, Allah ya kai zaman tsoron wannan mai riyadul janna. Allah ya ce ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu ya ayyuhan nas. Allah ba ya kira Ahlus sunna kaɗai ba. Allah ba ya kira mutanen sunna kaɗai ba. Allah ya kira mutane gaba ɗaya domin Allah ya yi kasance. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya mutane, inna wa'adallahi haqqun. Alƙawarin Allah gaskiya ne, tashin alƙiyama wallahi gaskiya ne. Allah ya ce fala taghurrannakum hayatud dunya. Kada Wannan duniya ta ruɗe ku, ya ku Ahlus sunna, ya ku ɗan izala, kada wannan duniya ta ruɗe ku, ya ku matasa sunna, ya ku ɗan ajin sunna, ku tuna an yi zamanin da babu buƙatar ɗan izala aure. Ku tuna an yi zamanin da dattijawan da kuke gani ba a zama gari sai sun kwashe kayan su sun wuce gari. Ba don komai ba saboda ɗaukaka wannan sunna. Ya ku ɗan Ahlus sunna, ya ku Ahlus sunna, ya ku ɗan izala, ku ci gaba da kare martabar sunna, ku ci gaba da kare martabar izala. Ai yau ba ku taɓa jin an ce ga ɗan izala ɗan izala ba. Muna roƙo kada Allah ya sa a samu wani ɗan agaji ko a samu wani Ahlus sunna a ce yau ga Ahlus sunna an samu cikin wajen aikata wani abu na ɓarna saboda rashin ci gaban ƙasa. Kada wannan duniya ta ruɗe ku. Kada Ahlus sunna a same ka kana bokanci, wallahi ba Ahlus sunna kake ba, Ahlus sunna kake. Kada a same ka kana aikata ba ana sunna kake ba, ana sunna kake. Kada ɗan agajin sunna a same ka kai ne wajen inda ake aikata kanta, inda ake aikata bid'a, wannan ba aqida ba ce ta Ahlus sunna. Ya ku yan izala, wajibi ne mu sani cewa waɗannan dattijawan namu da duniya suka sa gaba, da wannan sunna ba ta kawo wannan lokaci ba. Da abin duniya ne a gabansu, da ba ku zo kuka yi abin da kuke so a cikin Najeriya ba. Sun ga wulaƙanci, an wulaƙanta su da dama daga cikinsu. Wasu sun samu rashin lafiyar da har yanzu ba su warke ba. Ba da komai ba saboda wannan sunna ta kafu a Najeriya. Da haka abin da ya shafi duniya, ita duniya da kuke gani ba komai ba ce. Abin da yake cikin duniya ba komai ba ne. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu Ahlus sunna. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu izala. Izala ba ta nuna wa kuɗi, abin da izala take gwadawa shi ne abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Wannan shi ne taken izala. Ka yi karatu, a yi da'awa, a ilmantar. Wannan shi ne izala, ba kuɗi ba. Izala ba kuɗi ake samu ba. Abin da za a baka, abin da kuɗi ba zai iya baka shi ba, shi ne abin da zai tsora ka shiga aljanna. Ya ku yan uwa musulmi, kada saboda daular duniya ka je ka sayar da imaninka, ka je ka sayar da addininka. Wallahi duniya ba komai ba ce, abu ce wanda za ta ƙare. Shi yasa wani malami ya ce ko ba kullu shay'in nahnu fihi min ad-dunya wa lam ya zati wa ma sab'atu aydihi bil min al-jam'i al-kathir ila ash-shatat wa ma qulna يوسع في الولين والبنات وفي من لم يؤخره بنفسه ولا في غيره من قبل الفوات ولا في الغيبة
من الأيام السابقة والآخر من الرجال إلى الماضي وقد صرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بالقرابة الواحدة يسوء وأنه لم يعرفوه ولم يكن فيه مخل الرواتب. Ya ce inna lillahi ibadan fudala طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتبعوا صالح الأعمال. Da haka ya ku yan uwa musulmi, wannan duniya da kuke ganin ta, ya ku ɗan uwa a sunna, kada ku bari saboda duniya a tarwatsa kanku, kada ku bari saboda daular duniya a raba kawunan ku. Ku haɗa kanku, ba duniya ta haɗa ku ba. Abin da ya haɗa ku shine Alƙur'ani, abin da ya haɗa ku shine sunna annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine ya haɗa ku, ba kuɗi ya haɗa ku ba. Yau da za a ce tun bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, a ce Izala ba za ta kai mana naira ɗaya a gidanmu ba, wallahi ba za mu baƙin ciki ba. Ba muna biyan izala ba ne saboda kuɗi. Mahaifinmu bai karantar da mu ana samun kuɗi a izala ba. Da haka ya ku yan agajin الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. وفي كتاب الله والسنة التي أتت عن رسول الله تنجو وتنبر. Yace tamassak bi hablillahi wa الله. Tamassak bi hablillahi wattabi huda bi shari'a wala takun bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kada ki zama ɗan bid'a, idan ka riƙe sunna za ka samu babban da ya zama Ahlus sunna. Riko da sunna shi ne zai kai ka samu abin da kake ganin wani ya samu. Riko da alƙur'ani da sunna shi ne zai kai ka kai matsayin da kake ganin wani ya kai. Babu mai iya baka matsayin da Allah bai kaddare ka samu ba. Babu mai iya baka abin da Allah bai kaddare ka samu ba. Babu wanda ke iya sa kuma ba za ka samu abin da Allah ya kaddare ka samu ba. Shi yasa al-Imam Humaydi a cikin littafin shi na Usulus Sunna da Humaydi, wanda al-Imam Humaydi malami ne na al-Imam Bukhari. Al-Imam Humaydi abokin al-Imam Shafi'i, sannan ya yi karatu ga al-Imam Shafi'i. A haka yake faɗi a cikin littafin shi ya ce wa an yu'mina rajul bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu, wa anna kulla dhalika qada'un min Allah azza wa jalla. Yace an yu'mina rajul, mutum ya imani bil qadari da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko mara daɗi, wa an ya'lama, kuma ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai samu ɗan adam, lam yakun liyukhti'ahu, wallahi ba za ta samu. Wannan shine abin da aka karanta wa sunna. Idan ka samu, Allah ne ya baka. Idan ka rasa, Allah ne ya rasa ka rasa, ba wani ne ya rasa ka samu. Idan ka baka da waɗannan iyayen namu da tijawa da muke gani, da sun samu kuɗaɗen duniya a gaban su, wallahi da sunan nan ba ta kawo da ba. Da sun yi da kansu ne akan me za su tara a ƙarƙashin Izala, wallahi da suna ba ta ba. Zafin kanka kada ya sa ka ga cewa ya kamata ka dinga su waɗannan bayan Allah. Idan ka ce za ka koma ka yi da su kana zagi su, wallahi jarabawa ce za mu samu ba ta kai karama ba. Da haka matasa waɗanda suke tasowa, matasa a sunna, waɗanda suke da sunna a Najeriya, sani cewa yawaita aibata manyan manyan malaman, yawaita aibata malaman sunna, wallahi ba abu ne wanda zai kai mu ga tsira ba. Idan muka ci gaba da wannan abu, ba mu ne, ba su ne za mu tabbata ba, kanmu ne za mu tabbata. Ba dan komai ba, saboda da dama da ake suna da suna ba duniya. Yau ina Shek Dr. Alhaji Baya, yau ina Shek Rabi'u Daura baya raye, yau ina Malam Aliyu wanda yake gabatarwa baya raye, da yawan su suna da suna ba duniya. Da haka mu ne aiki yake a gaban mu, idan mun yi biyayya mun da'a, mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa a yi mana biyayya a yi mana da'a. Ya rabbi, muna roƙon Allah ya gafarta wa magabatan. Allah ya musu rahama, Allah ya yi musu baki ɗaya. Ya rabbi, muna roƙon ka sa mu cika da imani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya buɗe mu da ƙofofin tattalin arziki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin.
Amma ta zaba. Yau ma da
Allah.